Akwai wasu kuma dalilai har ila yau da suke ƙara sakawa jami'o'in Turai da Amurka suke yin tasiri in ka kwatanta su da jami'o'i da suke ƙasashe masu tasowa. Wannan kuma shine abin da ya shafi abubuwa da ake sakawa a jami'a waɗanda ba wai lalle suna da alaƙa ba ne na kusa a babin abin da ya shafi ilimi da kake nema, amma kuma suna da alaƙa da ƙara sauƙi da kuma yiwuwar nasarar ɗalibi da kuma sauƙin da zai samu wajen samun ilimi ko kuma ci gaba da gina kansa a rayuwa bayan ya gama jami'an ko kuma yayin da yake wannan jami'an. Ciki misali akwai kamar irin library, ya zama library ko da yaushe a buɗe yake, kuma duk littafin da kake nema zaka samu. Ko da ba su da littafin, za su iya magana wa kowace jami'a watakila illa irin ƙasan a ga in akwai jami'an da za ta iya bada aron littafin a kawo maka dan kai amfani da shi, za a kawo. Sannan kuma suna da dama a mujallu da dama manya-manya na manya-manyan shehinnai da bincike-bincike da ake yi waɗanda aka tantance ake wallafa wannan mujallolin, waɗanda jami'ar suna da daman duk wani abin da aka wallafa a irin waɗannan mujallun, ko yau aka buga shi, ya zama ɗaliban su za su iya kalla, malaman su ma za su iya karantawa su yi nazari a kai domin su gina ilimin su. Bayan nan kuma akwai abin da shafi kamar in mutum ya gama makaranta yadda zai samu aiki. Za ga irin waɗannan jami'o'in suna da kamar shirye-shirye da suke wajen shirya maka yadda zaka kai interview ko yadda zaka rubuta CV ko kuma yadda zaka tafiyar da neman aikin ka a duk inda kake so ka nemi aiki. To wayannan abubuwan su ma suna taimakawa wajen tasirin irin waɗannan jami'o'in.